Nufin cewa za a iya iktina'in haƙiƙanin zatul muqaddas ba ne. A'a, shi kamar yadda muka yi bayani, shi liƙa Allah ya dangana da shi bawa ne. Fanzur al'an, imam yake cewa to kai dubi yanzu ma jarewa hazihi tawjihat wa ta'wilat ba'ida. Menene amfanin wannan taujihi din da tawiloli wanda yake manisanci? Hal nastati'u an nuwajjaha kalamul imam amirul mu'minin allazi yaqulu fahabni sabartu ala azabika fa kaifa azbiru ala firaqika? Shin za mu iya ainihin fuskantar da wannan ƙauli wani a cikin munajatin sayyidina Ali amirul mu'minin, inda yake cewa ya ubangiji, kamun bai wani haƙuri da juriya akan duk wani azaba naka, to amma yaya zan iya haƙuri akan rabuwa da kai? Hal anna taharuqu wa ta'allamul awliya, shin wannan ƙuna da raɗaɗi na bayin Allah, waliyan Allah, suna yi ne saboda rabuwa da horul in ko gidaje da ni'iman da yake cikin aljanna? Wato wannan kuka da bayin Allah suke, auliya Allah da annabawa ma da sauransu, suna kuka a lokacin da suke roƙon Allah, suke munajati da Allah, suna kuka ne saboda su samu gidan aljanna da horul in da mata da ni'ima. Wa hal yumkinu tafsiru hadhihi jumla? Shin zai yi mufassara wannan jumla din, amma abattuka khawfan min narika wala dama'an fi jannatika, bal wajadtuka ahlan lil ibada fa abattuka ibadatal ahrar? Zai yi mufassara wannan faɗin da amirul mu'minin yake yi, yake faɗa cewa ma'abattuka khawfan min narika, ban bauta maka saboda tsoron wutanka ba, wala ɗama'an fi jannatika, ko saboda kwaɗayin aljanna, a'a, bal wajadtuka ahlan lil ibada, na same ka kai ne ka cancanta a bauta maka, fa abattuka ibadatul ahrar, haka na bauta maka bauta na yantattu. Wato nan kaga yana amirul mu'minin yake cewa ba yana bautan Allah saboda tsoron wuta ko kwaɗayin aljanna ba ne, yana bautan Allah ne saboda Allah ya cancanta a bauta mishi. Wato ko da zai bauta wa Allah, Allah bai sanya shi a aljanna ba, to shi dai in ya bauta wa Allah, Allah ya cancanta da wannan bauta ne. Saboda shi ba yana bauta domin aljanna ne ko tsoron wuta ba. Can baya mun yi bayani cewa masu bauta sun kashi kashi uku. Akwai bautan bayi, akwai bauta na 'yan kasuwa, akwai bautan 'ya'ya. Bautan bayi shine bautan bawa, in bai maka aiki ba, me zaka masa? Zaka hore shi, zaka masa doka ko ka ladabtar da shi. Kamar yaro, ɗanka ko yaranka ko bararanka, kagan ba su za su maka, zaka je ka can ka yi kaza, inan ka yi kaza, imin kaza, kada ka yi kaza. Zai yi saboda me? Saboda in bai yi ba, ya san zai fuskanci uquba da gare ka. To akwai wanda suke bautan Allah saboda suna tsoron kada a sa su a wuta, ko da sun san ba su yi sallah ba to za su shiga wuta, ba su yi azumi ba za su shiga wuta. Saboda haka suna bautan Allah saboda tsoro, na fata an ga, saboda tsoron kada ya zama sun fuskanci uquba. Sannan akwai kuma masu bautan Allah saboda amfani, shine bautan 'yan kasuwa. Kaga ɗan kasuwa yana zuwa kasuwanci saboda me? Saboda ya samu amfani. To wani suna bautan Allah ne saboda amfanin da za su samu. Inda babu amfani a cikin bautan Allah, to da yawa ba za su bauta masa ba. Shine ainihin ibadatu tujjar. Saboda haka tunda an ce akwai aljanna, akwai horul in, akwai giya a aljanna, akwai zuma a aljanna, akwai kaza, ni'imomi da sauransu, to yana bauta ne, zai yi sallah saboda ya samu wannan ni'imomi in ya samu shiga aljanna da sauransu. To wannan nau'i ne, mustawa ne. To akwai ko mustawa na ƙoli, shine bautan yantattu. Su ba suna bautan Allah saboda tsoron wuta ko kwaɗayin aljanna ba, suna bautan Allah ne saboda Allah ya cancanta a bauta mishi, ko ya ba su sakamako ko ya ba su sakamako, su a wurinsu Allah ya cancanta su masa wannan bauta ne. Na fata an gane. To Sayyidina Ali yana bayani irin wannan.
Cewa ma abattuka khawfan min narika wala tama'an fi jannatika, bal abattuka, bal wajadtuka ahlan lil ibada, fa abattuka ibadatal ahrar, fa abattuka ibadatal ahrar. Wannan in ka koma cikin littafai an kawo wannan ruwa ɗin. To yanzu za ka fassara wannan ƙauri da shi Amirul Muminin ya yi a cikin ainihin jawabansa, ala anna hazal anin huwa min jarra'il firaqu anil jannati wa cewa wannan kuka da nishi da gurnani a lokacin da suke tsayuwan dare suke ibada, duka wannan saboda rabuwa ne da aljanna da ni'iman da ke cikin aljanna. Hayhat an yakuna zalika, ya nisanta a ce haka ne. Innahu la kalamun ghairu mawzun, wannan zai zama magana ne wanda yake ba a yi ta a hanyar da ta dace ba. Wa tawjihin ghairu maqbul, kuma wannan fuska ne wanda yake ba karɓaɓɓiya ba. Wannan in ka duba yana cewa a can ƙauni, fahabni sabartu ala azabika, kai mun baiwa na haƙuri da juriya akan duk wani azaba da zaka mun, amma ya zan iya juriyar rabuwa da kai, ya zan iya juriyar rabuwa da kai? Kaga wanda ya kai wannan mustawa din, to nan ba ana maganan cewa aljanna ne ko maganan tsoron wuta ko abin da ya kama da su, mustawan sun wuce wannan. Hal yumkinu alqawl inna tajalli jamalul haqq subhanahu lailatul mi'raj wal majlis allazi uqima fi tilka al-layla min duni an yahduraha ahadun min al-kainati aw lam yutalli ala asrarihi ahadun hatta amin al-wahid Jibril bi annahu mushahadatu al-jannati wa qusuriha al-mushayyada wa anna anwar al-azma wal jalal hiya ru'yatuhu lil ilm al-haq. Imam yake cewa shin zai yiwu yanzu ka fassara ainihin tajalli na jamalul haq a daren mi'iraji da majalisi da ya gudana tsakanin manzan Allah da Allah maɗaukakin sarki a wannan daren, wanda wannan majalisa da ya gudana, majalisi da ya gudana, babu wani a halitta da ya kasance a wurin daga Allah sai manzansa. Hatta mala'ika Jibrilu aminul wahayi bai je wannan wurin, bai san me ya faru a wannan wurin ba. To zaka ce wannan kawai an nuna masa aljanna ne da hurul in? Kai ka san wani abu ne, ka san tafiya da aka yi da manzan Allah, duk inda aka yi nan mala'ika kaza ne, nan mala'ika kaza ne, nan waje kaza ne, suna ta tafiya da manzan Allah, har ma yana sukan yi hira, manzan Allah yana abin haka. To amma da aka je, manzan Allah yana gaba ne dama, saboda shi ne shugaban halitta ga baki ɗaya. Shi mala'ika yana mashi zagi ne, shi escort ne, shi mala'ika Jibrilu shi ɗan rakiya ne haka. Da haka lokacin da aka je makoran wurin shi nan ya tsaya, shi ne Sidratul Muntaha. Manzo Allah ya ci gaba da tafiya, sai bai ji mala'ika yana amsa mashi ba. A wannan wuri ya tambayi mala'ika, ya waigo ya ce, "Jibrilu, me ya faru?" Sai ce, "Ya Rasulullah, wannan wuri da ka ga na tsaya, a halitta ba wanda ya taba zuwa wannan wurin sai ni aminul wahayi, sai mala'ika biyu ne, sai shi ya zo wajen." Ya ce kuma in na wuce wannan daidai da ambula na ɗan yatsa, wato kan ɗan yatsa, inda zan wuce wannan wurin to haske zai ƙona ni, hasken zati zai ƙona ni. Amma sai ga manzan Allah Muhammad Rasulullah, salli ala Muhammad wa ali, sai ga shi ya wuce da jikinsa da ruhinsa a farke, ba a mafarki ba. Ya wuce inda yake shi jikin mala'ika, shi akal ne mujarrad, amma inda zai je wannan wurin haske zai kona shi. Amma manzo Allah ya wuce da jikinsa, domin mi'iraji an yi ne da jikin manzon Allah, gangan jikinsa da ruhinsa kuma a farke, ba mafarki ba ne, ba mafarki ba ne, a da gangan jikinsa ne da ruhinsa kuma a farke. Amma manzo Allah ya wuce wannan har ya keta shamakai, ya je summa da na fata dalla Fakana qaba qausaini aw adna. To me ya gudana a wannan wurin? Kaga wanda ya rako shi tun daga nan duniya, mala'ika Jibril, yana can Sidratul Muntaha. Babu kowa a wannan wurin. Wani majalisi ne ya gudana tsakanin manzan Allah Muhammad Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad da Ubangijinsa. Ba wanda ya san me ya gudana sai abin da manzan Allah ya ba da labari. Babu wani halitta da ya halarci wannan jalsa ɗin tsakanin ainihin manzan Allah da shi da Ubangijinsa Allah subhanahu wata'ala. To Imam yake ce mana, yanzu aka fassara wannan mi'iraji wanda aka je aka yi wannan jalsa ɗin, majalisi ya gudana tsakanin Allah maɗaukakin sarki da manzansa, za ka fassara shi da cewa aljanna ne aka nuna mishi, ko horul in ne, ko wata ni'ima ne na daga cikin ni'imomin aljanna? Kaga wannan liƙa Allah ne ai, ina fata an gane. Amma ta wani yanayi? Ta mustawa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan ba aka ce a nuna masa wa'insu ni'imomi ba ne, wani abu ne ba wanda ya sani sai Allah, sai shi manzan Allah, sai kuma abin da manzan Allah ya iya bayyanar mana wanda hankali na mutane zai iya ɗauka. Hal inna tajalliyat allati hasalat lil anbiya alaihim salam wallati warada zikruha fil adiyati al mu'tabira hiya min qibal al na'am wal ma'kul wal mashrub aw al basatin wal qusur? Shin yanzu abubuwa da yake bayyana na tajalli ga annabawa wanda ambatansu ya bayyana ya kasance a cikin addu'o'i da kuma ruwayoyi da nassosi, duka wannan ni'ima ne na abinci da abin sha da lambuna da gidaje aka nuna musu? Shi ne tajallin da ake nufi. Kasan an ce Allah ya yi tajalli, to ba ana nufin cewa an nuna maka gidan aljanna ne ko kusur ko abin da ya kamata, wani abu ne na daban. Shi saliki in ya kai wani matsayi, yakan kai matsayin mukashafa, ta inda yake za a yaya mashi wa'ansu abubuwa, ainihin idan dunansa su gani. In ya wuce wannan, to sai ya kai matsayin mushahada. Shi mushahada na sama da mukashafa. Shi mushahada nau'i ne na wato ka gani kuma ka ji, a fata an gane. To Imam yake cewa min al-mu'assif annana nahnu masakin, cewa abin bakin ciki mu miskinai raunana, almasjunina fi hujubul muslim, wanda yake muna cikin a aljanna. Zaka ce damuwan manzo Allah shine hurul in ba ka masa su lemu da su madara da su zuma shine damuwan manzo Allah? Ka san wannan ya wuce abin nan. Mu raunana miskine mu ne, saboda a kwadaitar da mu a ce to in ka yi sallah, ka yi azumi, ka kiyaye, ka zama mai gaskiya da amana, to za ka shiga aljanna. Aljannan kuma za a maka aure, za ka samu mata hurul in, za ka samu gidaje, za ka samu kaza kaza, ga lambu nan kaza kaza. Wannan shine saboda mu har yanzu mafi yawancinmu muna mustawa ne na ibadatu tujjar, wa'ansu mu kuma da yawa suna mustawan ibadatul abid ne, saboda tsoron kada a sa su a wuta. To nan ba ana cewa wanda suke bautan a mustawa na tsoron wuta cewa ibadansu ba ta ibadantu ba, a'a, kowa akwai mustawansa. Amma nan ana so a nuna mana yi ƙoƙari duk yanda za ka yi ka nemi na sama-sama. Kaga ko Bahaushe me yake cewa in za ka roƙi Allah, me ya ce? Eh, ka roƙe shi da babban masaki, ba ka zo da ɗan ƙanƙanin firdausi. To akwai ma abin da ya fi aljannar firdausi sama da ita. To wannan sai in kana mustawan ka ya kai. Amma wai roƙo ne a baki ko za ka zauna Allah ya ba mu aljanna, ba ka aikin a aljanna. Domin da yawa yanzu mutane haka suke, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya sa mu aljanna, amma kuma aikinsa ba na yan aljanna yake. Aljanna ta yi gabas, shi ya yi yamma, amma kullum burinsa ya shiga aljanna. To ba irin wannan na gaskiya. In kana neman aljanna, khafa adlaja wa man adlaja balagal manzil. Kaga in kana tsoron wuta, to za a kai sammako baibayi da sarƙa na burace-burace da kwaɗayin abin duniya. Ba mu fahimtar duk wani abu in ba abinci ba da abin sha da kuma mata da makamancin wannan. Yanzu kaga wani duk wani bayanin da za ka yi, ka yi masa bayani yan canji, duk bayanin da za ka yi in baka yi kawo yan canji ba, to shi fa ba zai baya ma sauraron ka. Haka ne ko? Yanzu kaga da yawa mutane a Najeriya, in ba yanzu in ba maganan kuɗi ba, to su ba sauraron mutane. Saboda in za ka ba su kuɗi ka kakashe su ma, su wannan ba damuwansu ba ne. Tun daga shi nan muna gani, za ga mutane akan kuɗi ana ta halaka da sauransu. To sun bayin Allah sun wuce wannan. Wai za a radar filosof aw arif an yarfa hazil hujub itabarna sa'ayu haza galadan wa khadan. Yanzu inda wani malamin falsafa ko arifi masanin Allah zai yi ƙoƙari ya yaye mana wannan shamaki, to za mu ga ai wannan babban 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 kuskure ne. Madumna masjunina, matuƙar muna cikin wannan kurkuku, a cikin kuma rijiya mai duhu, alimul mulk, a wannan ita duniya din, lam nastawib shay'an min ashabil ma'arif wal mashahada, to ba za mu iya sani ko mu game sanin abubuwa wanda yake ma'arif na ma'abota ashabul ma'arif ba ko mushahada. Saboda ka wani in ya zo yana bayanin wa'insu al'amura, to ba za mu iya ma mu fahimce shi ba. Kamar da na sha bayanin wannan cewa a kwaɗo ne da jikanyansa, kwaɗo da jikanyansa a rijiya, sai suna hira. Sai jikanyansa ya ce, yanzu kaka kana ta mana bayanin, shi kuma shi kakan ya shiga ya je teku. Sai zo yana ba wa jikansa labarin teku, yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayanin teku, irin girman teku da abubuwa da ke cikin teku. Sai shi wannan kwaɗon, shi jika ɗin, sai ce, yanzu tekun nan ta yi girman rijiyar nan da muke ciki? Ana bayanin teku, kai kuma kan shi yana tambaya cewa tekun nan ta yi girman rijiyar nan da yake, saboda shi bai san ko ina a rayuwarsa ba sai wannan rijiya. Saboda ka sai yake tambaya, tekun nan da kake ta bayani kaka, yanzu ta yi wannan girman rijiyar nan? Sai ce ai ta fita, ta yi sonawa, ta fita, ta yi abin nan, suka dinga lissafi. To malam yake ba mu wannan kisa ne, ya ce to kaga duk bayanin da kakansa zai wa wannan jika ɗin, ba zai taɓa fahimtar teku ba, ko zai fahimta? Abin da zai masa ɗaya ya fahimta shine ya ɗauke shi ya kai shi teku. In ya kai shi teku, ya shiga teku, ya yi ninkaya, ya yi ninkaya, to nan zai fahimci. Amma duk wani bayani yana rijiyar nan ba zai fahimta ba. To akwai wasu abubuwa duk bayanin mai bayani a nan duniya ba aka fahimta ba, sai ma'abota wannan. Saboda in arifai wannan masana Allah suka ce maka suna sun ga waɗansu abubuwa ko sun kai wani musuwa, kada kai ka yi inkari, saboda kai a rijiya ne kake. A fata an gane, kai baka san komai ba banda cin tuwo, ka samu abinci mai daɗi, ka samu abin sha, shikenan. Kai ko damuwanka kai wannan gangan jikin ne, ka samu inda za ka ci abinci mai kyau, ka samu makwanciya mai kyau, ka samu mata, ka samu abin da shikenan, damuwan kenan. Saboda duk wani bayani da za a yi, shi yasa wayansu duk bayanin da za a yi akan lahira ko ni'ima aljanna ma ba su kama. Kaga yanzu 'yan Najeriya, saboda tsananin zaluncin shugabannin ƙasar nan tun daga sama har ƙasa, an waye gari yanzu ɗan Najeriya shi bai san me jin daɗi ba. Duk bayanin da za ka yi na jin daɗi, to shi bai sani ba. An kana bayanin ga wata ƙasa an yi shekaru kaza ba a taɓa ɗauke wuta ba, ga wata ƙasa ba san ma cewa akwai rijiya ba, ga wata ƙasa ba san cewa za ka ga abubuwa da kana bayani, ɗan Najeriya zai maka zai gamne ko da shi yana ganin wannan ba mai yiwuwa ba ne, saboda shi ya taso ne ya rayu a cikin yunwa da talauci da fatara da danniyan azzalumai. Saboda duk bayanin jin daɗi shi bai san. In ba kana bayanin fa ga hanyar jin daɗi, to zai ganka kai mai neman tashi hankali, mai neman tashi hankali. Ina ba zai yiwu ba ai, saboda dama an riga an gina mutane. Ba waye sai ya faɗa da gwamnati? Ai wannan an kace kaza kaza kaza, to kuma ka ce za a yi faɗa da gwamnati kenan. Waye? Ai ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Sun manta da Allah, saboda su tunaninsu babu Allah, sun ɗauka mutum ne yake abu. Annabawa da suke zuwa su isar da saƙon Allah ba su suke abu, Allah ne yake. Me Allah ya ce wa manzo Allah? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annaba ba su ne suke abu. Haka ma duk wani mai ƙoƙarin tabbatar da addini ba wai shine ba, shi nasa wa ma ala rasul ilal balagh. Kai naka shine kai abin da Allah ya ce, sauran kuma Allah ne zai. Shi kuma Allah ba ruwansa da yawa ko ƙarfin mai ƙarfi. Kaga inda ƙarfi ne, lokacin da aka aiki Musa zuwa ga Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, zai ce a wa zai iya Fir'auna zul autad, zul autad, ai ba zai yiwu ba, Fir'auna kaza kaza. Amma kaga a ƙarshe ya Fir'auna ya kasance? An yi Annabi Musa ya nasara kan Fir'auna ko bai ba? Annabi Musa ba basarake ba ne, ko ɗan sanda guda ɗaya bai da shi. Amma kaga ƙarshe Annabi Musa ne ya nasara. Haka ma shi ma manzan Allah da ya zo, shi nawa shi kaɗai ya fara da a wannan, sai ɗan uwansa Amirul Mumin, sai matansa, su su uku. Amma yau gashi an waye gari, ko yau na ga wani abu da suke cewa yau a duniyan nan da muke ciki, to babu wani addini da yake bunƙasa kamar musulunci. Suna cewa yanzu a ƙasashen Turai, Ingila, Faransa, su German, su Australia, su ina ne, duk ƙasashen Turai ina babu wani suna yanzu da ake sawa sai Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kaga manzon Allah lokacin da aka aiko shi aka ce ya ayyuhal mudassir, musulmi nawa ne a duniya? Lokacin da aka ce mishi ya ayyuhal mudassir. Saboda haka ba wai yawa ba ne ko ƙarfi, a kai naka tsayu me Allah ya ce kai kai. Kada ka damu da ƙarfin masu ƙarfi ko barazanan masu barazana ko ƙarfin kafirci ko azzalumi. A kai naka ka tsayu da wazifanka, sauran Allah ne zai yi, sauran Allah ne zai yi. To kuma Allah ya ce kai ne da nasara, to duk duniya in sun so su ce ba su yadda ba, a ƙarshe waye zai nasara? Kai ne. To shi wa'yansu al'amura lalle duk bayanin da za ka yi a nan, to ba kowa ne zai iya fahimta ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin ruwa yake cewa mu taron annabawa Allah ya umarce mu ni magana da mutane daidai hankalinsu. Saboda ba komai manzon Allah ya faɗa wa mutane ba, akwai abin da ya wuce tunaninsu. Saboda haka zai magana da mutane ne, zai bayyana wa mutane daidai abin da yake wajibobin da ya hau kansu. Waɗansu bayanan sai dai ya keɓe su. Yanzu kaga a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar irin su Abu Zar al-Ghifar, kamar irin su Salman al-Farisi, wannan ka ji tarihin su, abubuwan da Allah ya keɓe su na ilimi na baɗini, sauran sahabbai ba su da shi. Har ma ruwa tana cewa da mutane da Abu Zar Gifar ma zai san abin da ke cikin zuciyar Salman al-Farisi, da zai kafarta shi. Saboda shi mustuwa ne gwargwadon tsarkakan zuciyanka. Gwargwadon tsarkakan zuciyanka shine gwargwadon kusancinka ga Allah. Gwargwadon kusancinka ga Allah kuma shine gwargwadon yadda abubuwa suke bayyana maka, suke bayyana maka. Wasu akwai abubuwa ba wai da ida da wannan idan dunan ake gani ba, da idan na baɗi ne. Shine kaga a wancan addu'a din munajatin sha'abaniya, daga cikin abin da Amirul Mu'minin yake addu'a, ilahi habli kamalil inqida ilaik wa anir absara qulubina bid'a nazariha ilayka hatta takrika absar qulub hujuban nur fatasila ila ma'adin azmati wa tasir arwahuna mu'allaqatin bi izi quska. To idan dunan zuciya suka keta shamakin haske, To za su kai ma'adin la'azma ne. Menene ma'adin la'azma? Wa ya sanar da kai menene ma'adin la'azma? Wani mustawa ne da bayan Allah suke kaiwa. A wannan lokacin zai zama ruhi na bawa ya ta'allaku ne da izza na buwaya na tsarkaka na Allah ta'ala. Ta wani lokacin mutum ya wuce ordinary mustawa. Shi yasa za ga wasu ka ga su ce ma ai manzo Allah mutum ne kamar kowa. Wannan wauta ne da jahilci da rashin fahimtar ma menene addini. Menene addini? Mun sha bayani, manzo Allah hadisi ne sai yana kallo da bayansa kamar yadda yake kallo da gabansa. Akwai mutumin da yake da wannan, wanda yake kallo ta bayansa, zaka ce mutum ne kamar kowa? In yana bacci idan dunansa ba sa bacci, yana kallo kamar yadda mai wanda yake farke yake kallo. Wannan zaka ce mutum ne kamar kowa? Amma saboda an ba su ilimi gurɓatacce, mutane yau da yawa sun bi bayan gida ne suka nemi ilimin wannan addini. Alhali ƙofa da ake zuwa ga manzan Allah a sami ilimin wannan addini shine Sayyidina Ali. To kuma mutane suka ce su ba su san wannan.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan ya sanya mutane suke bigauniya, suke hauma-hauma, saboda an tura an shayar da su hululu da guba ma, an shayar da su hululu. Amma yau da mutane sun komo zuwa ga wannan ƙofa da manzan Allah ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mutane suka karɓi addininsu, suka karɓi iliminsu daga wannan ƙofa din, suka shiga ta wannan ƙofa din. To da yau mafi yawancin mishkiloli da ake samu na saɓani a nassosin hadisai ne ko nassin Alƙur'ani, to da ba za abin da mutane za su tsaya akan tafarki. Domin akwai wasu abubuwa wanda yake wannan ruwaya ne ma, in ka je ka koma Ibn Kasir zaka ga ya kawo wannan lokacin da Allah ya saukar wa manzo Allah wata iha uzunun wa'iya a cikin suratul Zariyat, haka ne ko? Cikin suratul Zariya ya kawo ruwaya cewa Allah ya umarce ni da kusanto da Aliyu, duk abin da ya sanar da ni na sanar da shi. Babu wani sahabi da aka ce masa haka sai shi Sayyidina Ali. Shine kadai Sayyidina Ali yake da majalisi da annabi, babu na ukun sai Allah.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma shi Sayyidina Aliyu sananne ne, dukkan sahabbai sun sani. Manzo Allah bai bar duniyan nan ba, a gaban sahabbai ya kira Aliyu, yana kwance zazzaɓi ya lulluɓe shi yana zufa, haka ya kira Aliyu, Aliyu ya kwanta a kansa, saboda manzo Allah zai yi magana da shi, zai gana da Sayyidina Aliyu, yana ban kwana da Sayyidina Aliyu. Haka ya rufe mayafi, daga shi sai manzon Allah sai ubangijinsu. Lokacin da Sayyidina Aliyu ya fito, sahabbai suka tambaye shi me ya faɗa ma. Sayyidina Aliyu cewa yayi manzon Allah a ɗan wannan lokacin ƙanƙan lokaci ya ce ya sanar da ni babin ilimi 1000, kuma kowane babi ɗaya an buɗe mun ƙofa 1000. Kada ka faɗa mu wani sahabi ne yake da wannan. Abubakar bayi da wannan, Umar bashi da wannan, Usman bashi da wannan. Duk wani sahabi ba wanda yake da wannan hususiya din sai shi Amirul Mu'minin. To ko sai na Aliyu zaka ce mutum ne kamar kowa, wanda an sanar da shi babin ilimi 1000, kuma kowane babi ɗaya ya an buɗe masa 1000. Balantana ka ce manzo Allah. To wannan sai na Aliyu har ya bar duniya yake cewa inna hahuna da ilmul jam, ya nuna ƙirji, ya ce a nan ƙirji na ina akwai ilimi tararre, da na samu ahalin wanda za su ɗauka da na bayar. So da haka ya tafi da mafi yawa daga cikin iliminsa. Saboda manzo Allah yana keɓe shi da ilimi wanda yake saɓanin sauran sahabbai. Shi yana da majalisi wanda suke zauna su yi magana, manzo Allah ya karantar da shi. Daman shi renon manzan Allah ne. Alhamdulillah muna cikin watansa ne na Rajab. Shi renon manzan Allah ne.
Manzo Allah yake cewa ana adibullah wa Aliyu adibi. Shi renon manzan Allah ne. To manzo Allah shine ya rene shi har zuwa ƙarshen rayuwansa, shi yake lura da al'amarin Sayyidina Ali. To ya sanar da shi wa'yansu abubuwa na ilimi wanda yake ba kowa ne zai iya ɗaukan wannan ba. To haka kuma ake son malami, ba komai ka karanta za ka zo ka baje shi ba, ka nuna burga. A'a, za ka ba da ilimi ne, za ka yi magana da mutane daidai hankalinsu, daidai fahimtansu. Idan kai ka fahimci wani abu mai zurfi, ka zo ka kira su suka kafirce, to kai ne fa kai kake da laifi. Annabawa ga baki ɗaya suna magana da mutane ne daidai ƙwalƙwalwansu, ba suna zuwa su nemi burga ba ne, ko a ce an san da su, ko a ai wani mai ilimi ne, ko wani a ya kamata ya zamo kana magana ne kai la'akari da mutane. To haka Allah ta'ala ya yi da mu. Alƙur'ani yana da zahiri da baɗini. Alƙur'ani zahirinsa an yi magana da common mutum ne wanda kowa zai iya fahimta. Shi yasa ake magana akwai aljanna, akwai wuta. A aljannan nan akwai mata hurul ini, akwai abin sha, akwai giya, akwai kaza. A wutan nan akwai kaza, akwai kaza na nau'ika na azaba. Na to ban san to shi kenan mun ba mun gani walakin azizi, ai ba mun kai kada ka mun abin nan, na sani kada ka mun. Ai muna neman inda ya kamata ne mu tsaya, kada ya zamo karatun namu. To insha Allah za mu tsaya walakin azizi la tuqaru nafsaka ma auliya Allah. To wannan dai wato abinda muke bayani a taƙaice shine Imam yana ƙoƙari ya fassara mana me ake nufi da liqa Allah, ya kaifiyar liqa Allah take. Kuma abinda muka yi bayani a taƙaice cewa liqa Allah ya sha bamban da yanayin shi bawa, gwargwadon mustawanka, gwargwadon mustawan bawa da tsarkakan ruhinsa, to shine gwargwadon yadda yake samun ma'ana kusanci ga Allah ta'ala. Gwargwadon yadda ka tsarkake zuciya da ɗabi'unka. Shi yasa muka ce ana farko ana so ka yi mujahada na ƙoƙarin ka nisanci duk abin da yake munana wanda Allah ta'ala ya haramta, wanda Allah baya so a rayuwanka, a magananka, a mu'amalanka, a komai naka, sai ka siffantu da kyawawan ɗabi'u. Shine abin da ake cewa takhalli da tahalli. Idan an samu takhalli ko takhliya da tahaliya, to sai kuma a samu abin da ake cewa tajalli. Kuma shi tajalli ya bambanta da mutum ne, kamar yadda yake shi kansa ainihin wa'yancan abubuwa guda biyun ya bambanta da mutum ne da shi bawa. Gwargwadon mujahadanka, gwargwadon yadda za ka samu kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Idan mujahadanka ba ta kai ko ina ba, shi kenan. Amma abin da muke ƙoƙarin mu nuna shine cewa liƙa Allah yakan sha bamban da shi mutum ne, kuma gwargwadon yadda mutum ya yi mujahada ne ya tsarkake zuciyarsa, ko gwargwadon yadda zai zamo cewa matsayinsa da kusancinsa ga Allah zai zamo cewa ya tabbata. Wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da mujahada a tafarkinsa, ta yadda za a wayi gari ya zamo cewa mun kai daidai mustawa da za mu iya kaiwa, wanda zai mu samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da rahamansa a rayuwarmu ta wannan duniya da kuma lahira. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To insha Allah, da yake abubuwa ne na irfani sosai, inda ana dan fahimta, shi yasa wani lokaci dole sai mun an sassauko dai ana ta ƙarin bayani haka. Amin.
Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa a'malina minar riya. Allahumma iftah qulubana. Allahumma nawwir qulubana. Allahumma ihfaz qulubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka wannan yanayi da ake ciki a wannan ƙasa, wanda gashi nan mutane ana cikin wani yanayi na tsanani da kunci, ba wanda ya san me zai faru a gobe ko lokacin da za a yi sauyi na gwamnati. Fatanmu shine Allah ta'ala ya tabbatar mana abin da yake alkhairin mu duniya da lahira. Duk abin da zai zamo sharri ne gare mu duniya da lahira, Allah ta'ala ya shiga tsakaninmu da wannan, ya ainihin kare mu, ya kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Su kuma azzalumai, muna fatan Allah ta'ala ya isar musu da abin da ya cancance su. Wanda suka sace kuɗi ko suke tara kuɗi saboda ainihin cimma muradinsu na duniya, suke shan jinanan bayin, to Allah ta'ala muna roƙonka haramta musu jin daɗin duk abin da suka tara, tun daga kan shugaban ƙasa har na ƙasa. Duk wanda suka yi wani abu na zalunci akan talakawan Najeriya, Allah ta'ala ka haramta masa jin daɗin rayuwarsa, tunda abin nasu na rashin kunya ne, da gangan suke abin da suke yi. Yanzu an takura mutane a yi canji, mutane suna cikin wani yanayi na wahala, an ce kuma ba za a rage ba. To koma menene, Allah ya isa. Ko Allah bai isa ba? Allah ya isa. Zai maganin dukkan wani azzalimi, dukkan wani mugu. Muna fata Allah ta'ala ya mana maganinsu. Allah ta'ala ya ainihin isar mana duk abin da suke. Jagoranmu, murshidinmu, Said Ibrahim Zakzaky, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya kuma isar masa da sharri masu sharri, ya ainihin tabbatar masa da manufansa na ganin addini ya tabbata a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar mana da addininmu a wannan ƙasa, ya haɗa kawukan musulmi a wannan ƙasa, ya ainihin ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu da maluma ɗinmu da 'yan uwanmu da suka gabata. Allah ya gafarta musu, ya sanya makwancinsu ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. In tamu ta zo, Allah ta'ala muna roƙonka ka azurta mu da shahada. Allah ta'ala ka azurta mu da shahada a ƙarshen rayuwarmu, ka sanya mutuwa ta zama hutu ne gare mu, ya zamo kabarinmu ya zamo dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ta'ala ka ƙara mana lafiya, wanda ba su lafiya ka ba su lafiya, wanda kuma suke da lafiya ka ƙara mana lafiya da imani da ikhlasi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد